Rayuwa ya ba mu lafiya ya kuma kaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Litinin 24 ga watan Rajab, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1442, wanda ya daidai da 8 ga watan uku miladiya 2021 in ya inganta. Karatunmu na wannan masallaci a yau, wannan masallaci mai albarka, masallacin marigayi ma'ajin Zazzau Alhaji Yusuf Ladan, Allah ji kanshi da rahama. Karatu ne a littafin Alfurqan baina auliya'ir Rahman wa auliya'ish Shaitan, littafin Shekhu Malami Shekul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahmatullahi alaihi, wanda Shehun Malami Muhammad ko Abdulaziz ibn Muhammad Ali Sheikh ya yi wa sharhi. A ina za mu tashi karatunmu na yau?
Akan sharhi da yayi.
Na za mu tashi?
Ashar haza
Na'am.
Akan sharhi da yake cewa haza kitab.
Ibn Taymiyyah ya buɗe fasali da ya bayani akan waliyai, ya kuma raka hakan da wasu ayoyi cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Na jin mun karanta matanin ne, za mu tashi a sharhi ko? Malam Salih ibn Abdulaziz ibn Muhammad Ali Sheikh da ya zo sharhi yake cewa hadha kitabu fihi dhikrul furqani baina awliya'ir rahmani wa awliya'ish shaitan. Wannan littafi, kamar yadda muka sani, Ibn Taymiyyah, Allah ji kansa da rahama, ya wallafa shi ne, ya rubuta shi ne domin ya ambaci bambanci tsakanin waliyan Allah da kuma waliyan shaitan. Yani fasila wal fasl, abin da ke rabewa tsakanin waliyai na Allah da waliyan shaitan. Wa ma yumayyizu hadha min hadha, abin da ke bambance waliyin Allah daga waliyin shaitan. Inda kowa ya zo yakan yi da'awar cewa shi waliyi ne ko? To ya zama wajibi a ɗora shi a sikeli don a gane waliyin waye ce. An gane? Idan waliyin Allah ne, to akwai alamomi da sifofi da ake gane waliyan Allah da su. In ya kuskure ma waɗannan alamomi da ayyuka da sifofi, to kaga in yi da'awar walittaka, an san ko shi waliyin waye. An gane? Wa qad sabaqa anna al-asla fi al-furqan fi al-farqi huwa qawlu Allah azza wa jalla. Bayani ya gabata a baya, asali da ake dogaro a kansa wurin bambance tsakanin waliyan Allah da waliyan shaiɗan shine faɗan Allah mai girma da buwaya: Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Hakika waliyan Allah babu tsoro a tattare da su, kuma su ba za su yi bakin ciki ba. Su ne waɗanda suka yi imani, suke jin tsoron Allah, suke yin takawa. An gane? Waɗannan su ne sifofi na waliyan Allah: imani da takawa. Sakamakonsu kuma shine la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wa idza kana kadhalika fa inna awliya Allah humul mu'minuna almuttaqun.
Malam ya ce idan haka al'amarin yake, to su fa waliyan Allah su ne muminai taqiyai. Wal imanu yataba'adu wan nasu laysu fihi sawa. Imani a iya samun shi cikakke, a kuma iya samun shi ragagge. An gane? Yana ɓangarantuwa, yana ɗibuwa. An gane? A iya ɗiban wani kaso na imani a rasa wani kaso, a kuma iya samun shi cikakke. To tunda ko haka ne, kenan wannan su laisu fihi sawa. Mutane a imani matsayinsu da darajarsu ba ɗaya ba ce, tunda kowa iya gwargwadon imaninsa da takawarsa, iya gwargwadon imaninsa, a iya gwargwadon walittakansa. An gane? Sannan iya gwargwadon imani da yin iya gwargwadon aikin mutum, iya gwargwadon imaninsa. Mun gane? Wanda yake yin aikin imani kashi 90 cikin 100 ba daidai yake da wanda yake yin kashi 50 cikin 100 ba. Mun gane jama'a? Wa kadhalika taqwa tataba'ad. Haka nan taqwa ita ma tana bangarantuwa. A iya samun ta cikakkiya, a iya samun ta ragaggiya. Wani a same shi da takawa kashi 10 cikin 100, wani kashi 20 cikin 100, wani kashi 50 cikin 100, wani ma a same shi kashi 100 cikin 100, wani kuma a same shi kashi 1 cikin 100, wani ma ya rasa takawar gaba. An gane jama'a? Wannasu laysu fi taqwa sawa. Mutane a takawa matsayi da matakinsu ba ɗaya ba ne, wasu sun fi wasu, wasu ba su kai wasu ba. Fa hasala min dhalika anna wilayata Allah azza wa jalla li ibadihi almu'minina almuttaqina laysat wahida. To tunda dai mizani ko sifa ta tantance waliyan Allah, wannan sifar ita ce sifa ta imani da sifa ta takawa. Kuma sifa ta imani mutane sun sha bamban a cikinta, wasu sun fi wasu, wasu ba su kai wasu ba. Haka nan sifa ta takawa wasu sun fi wasu, wasu ba su kai wasu ba a cikin takawar. An gane? To kenan ashe walittaka a wurin Allah Maɗaukakin sarki ma waliyai daraja da matsayi da matakinsu ba ɗaya ba. Wasu sun fi wasu, wasu kuma ba su kai wasu ba. An gane? Bal mutafadila, akwai fifiko. Wani majibincin Allah masoyin shi ya fi wani nesa ba kusa ba. Dukkan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama waliyan Allah ne ko ba waliyan Allah ba? Dukkan su waliyan Allah ne. Amma a su ɗin Allah Maɗaukakin sarki ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Annabi tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi ya dubi Khalid ibn al-Walid ya ce la tasubbu ashabi, law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Yana bayanin fifiko da ke tsakanin Abdurrahman ibn Auf radiyallahu an da kuma Khalid ibn Walid radiyallahu an. Dukansu sahabbai ne, ku lura, dukansu waliyai ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inda ɗaya daga cikin irinsu Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu zai ciyar da mudu na abinci ko rabin mudu na abinci, abinda zai samu na lada sai ya fi abinda ɗaya daga cikin irin su Khalid ibn Walid ya ciyar.
Na dukiya kamar girman Uhudu na zinari. Yanzu wannan a cikin sahabbai aka samu irin wannan fifikon a walittaka da matsayi da daraja. To me kake tsammani kuma tsakanin sahabi da wanda ba sahabi ba da tabi'i? Eh? Min babu aula haka yake. To haka fa abin yake, haka abin yake. Mun gane jama'a. Fallahu azza wa jalla yuhibbul mu'mina al-muttaqi bi amma. Duk wani mumini taqiyyi Allah yana ƙaunarsa. Wannan a dunkule kenan. An gane? Duk wani mumini taqiyyi Allah yana ƙaunarsa. Ya samu wani ɓangare na wilayar Allah kenan. Wannan kowa ya shiga ciki. To amma irin ƙaunar da Allah yake mawa ne, matakin ƙaunar da matsayin ƙaunar irin ta ne yake mawa ne, kuma kowannensu mumini ne taqiyyi. An gane? Kun fahimta jama'a? Mu ɗauka ala sabilil misal annabawa. Dukansu masoya Allah ne, Allah yana ƙaunarsu, amma Allah ya fifita wasu akan wasu. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Mun gane wannan jama'a? Kenan soyayyar da Allah yake wa muminai taqiyyai, duk da kowa Allah yana son shi, to ba lallai ya zama kuma mataki da matsayin soyayyar duka iri ɗaya ba. Kuna fahimta jama'a? Duk a nan wurin malam yana son ya fito mana da bayanin da Ibn Taymiyyah ya yi akan waliyai daraja daraja ne, matsayi matsayi ne. Wani waliyin ya fi wani, tsakanin wani waliyin da wani kamar tsakanin tazarar sama da ƙasa ne a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ƙila mun gane jama'a. Wa man kana akthara imanan wa taqwa kana ahabba ila Allah azza wa jal. Kun ji ko? Wanda imaninsa da taƙawarsa suka fi yawa, to shi Allah Maɗaukakin sarki ya fi ƙauna sama da wanda imaninsa da taƙawarsa ba su kai na wancan ɗin ba, duk da cewa dukansu muminai ne taƙiyyai. Wa hadha min jihati mahabbati Allah azza wa jalla lil abd. Wannan ta fuskacin soyayyar Allah Maɗaukakin sarki zuwa ga bawa kenan. Fa in kana kullu mu'minin taqiyyin lahu nasibun min wilayati Allah azza wa jalla wa lahu nasibun min mahabbati Allah azza wa jalla wa nusratihi bihasabi ma ma'ahu min al-iman wat taqwa, wa kadhalika idha kana ma'ahu isyan. Kowane wali, kowane mu'mini taqiyyi yana da wani kaso na wilayar Allah Maɗaukakin sarki, yana da wani rabo na soyayyar Allah Maɗaukakin sarki a gare shi, yana da wani kaso na taimakon Allah Maɗaukakin sarki a gare shi, gwargwadon irin abin da ke tare da shi na imani da takawa. Irin wannan ma'iyya khassa ɗin da malamai suke bayani, an gane? To kowa dace da yanayin matsayin shi a wurin Allah, dace da yadda Allah zai kasance tare da shi. Wa kadhalika idza kana ma'ahu isyan. Haka nan mutum idan akwai wani abu na aikin saƙon Allah a tare da shi, wa biɗa, in akwai wani abu na aikin bid'o'i, biɗa a tare da shi, wa dalal, in akwai wasu aiki da yake yi wanda na ɓata ne, wa fujur, fajirci, wa fusuq, da fasikanci, falahu nasibun min bughdillahi azza wa jalla wa adawatihi la. To shi ma yana da wani rabo da kaso na ƙiyayyar Allah gare shi saboda waɗannan ayyuka miyagu da yake aikata. Mun gane jama'a?
Gwargwadon aikin ɗa'a na bawa da taƙawa da imaninsa, gwargwadon yadda Allah yake ƙaunarsa. Hakanan gwargwadon aikin saɓo da bijirewa Allah Maɗaukakin sarki na bawa, gwargwadon yadda Allah yake ƙinsa. Duk wani wanda Allah ya so shi, to ya so shi gwargwadon abin da ke tare da shi ne na imani da takawa. Kuma duk wani wanda Allah ya ƙi shi, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙi shi ne gwargwadon abin da ke tare da shi na bijirewa Allah da fasikanci da kafirci da sabon Allah. Shi sa a hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ruwaito daga Allah Maɗaukakin sarki, Allah mabuwayi da ɗaukaka, a wannan hadisi kursi da kuka sani. Ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in man adali waliyan faqad adantuhu bil harbi. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi 'alayha wa la in sa'alani la'utiyanna wa la in ista'adha bi la'u'idhanna. Har zuwa ƙarshen hadisin din. Kun ga wannan hadisin yana nuna mana gwargwadon aikinka na ɗa'a ga Allah Maɗaukakin sarki, gwargwadon kusanci da kuma samun soyayyar Allah gare ka. Kuma gwargwadon yadda mutum ke saɓo, gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin sarki yakan miƙa shi ya sallama shi. In na ce ya miƙa shi ya sallama shi, shi in ka ga kana bin ɗa'a da biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki, wannan fa tawfiki ne daga Allah. Amma in mutum ya ga duk wata dama da yake nema ya yi amfani da ita na saba ma Allah, yana samun wannan damar, kuma yana saban Allah ɗin, kuma yana ganin buɗi a rayuwa, to ya sani shi bai da wani matsayi ne a wurin Allah. Domin Allah ya ce, fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih. In Allah ya ƙaunaci bawansa, sai ya zama jinsa da yake ji da shi, ba zai ji komai ba sai abin da Allah yake so ya yarda da shi. Wa basarahu alladhi yubsiru bih, sai zama ganinsa da yake kallo da shi, ba zai kalli komai ba sai abin da Allah ya yarda da shi. Wa yadahu allati yabtishu biha, haka nan hannu ba zai taba ko ya kama ko ya riƙe ko ya ɗauki wani abu ba sai abin da Allah yake so ya yarda da shi. Wa rijlahu allati yamshi alaiha, haka nan kafa ba zai taka ya je ko ina ba sai inda Allah yake so. Amma mutumin da za kuka ga Allah ya saka mar bakinsa yana tsiya, yana maganganu sarran shi, kuma ana ta mishi tafi ana ihu, an gane? Wannan alama ce ta nuna cewa Allah Maɗaukakin sarki bai ɗauke shi a bakin komai ba, kuma alama ce ta ƙiyayyar Allah gaba. Na faɗi wannan don kada mutane su ruɗu da irin abin da wancan mutumin na Kano Abdul Jabbar yake yi. Wasu sukan kalli wannan ta wata fuska, ta wata kwana ƙuntatacciya, sai inda abin da yake yi ɗin kuskure ne, ba mai kyau ba ne, ai da Allah bai ba shi jama'a suna sauraron shi ba. To a duniya ka gaya mun, akwai wanda ake sauraro kamar shaiɗan? Eh? In akwai wanda ake sauraron shi sama da shaiɗan, ku gaya mun a cikin bayin Allah a yau. Abin da ya sa na ce haka shine duk wani abu da ka gani na aikin kafirci da bijirewa Allah da sabo, shaiɗan ya kira abi.
To yau idan ka kasa mutanen duniya, shin masu ɗa'a su suka fi yawa ko masu saɓo? Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Wa ma aktharun nasi walau harasta bimu'minin. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Saboda haka wancan burga da tarzoma da wancan mutumin yake da ƙura da yake tadawa, kuma ai ta ihu a gaban shi, an gane? Ko kaɗan kar ya burge ka. Wallahi ka bi Allah, kar ba ma wanda ya saurare ka ya kalle ka, ya fi maka alkhairi sama da ka saɓi Allah ai maka tafi. An gane? Dan wannan tafin ƙara tunzura ka za a yi ka ci gaba da aikata abin da kake na sabon Allah. A ƙarshe in Allah ya tashi yin kamunsa, sai ya damƙa ya ta inda ba a kucewa. Allah shi kyauta. Yanzu ana ta shige da fice akan maganar munazara. Ko? To ana nan dai ana ci gaba da saurare. Ana nan ana ci gaba da saurare. Kuma da yardan Allah sai an yi. Da yardan Allah sai an yi. Ko me za a kira abin ma a kira shi. A ƙarshe dai mu fa tanmu abin da muke kyautata ma Allah zato a kan shi, Allah zai taimaki gaskiya. Ko a ɓangaren wa take, Allah zai taimake ta. Ba wai ina faɗan wannan dan ina tantaman cewa gaskiya na ɓangaren mu ne ba. A ba kokwanto, an gane? Amma dan mutum ya ji daɗin fitowa a yi da shi, ai sai ka ba shi wannan ƙofar. A bisa ƙa'idar faɗan Allah Maɗaukakin sarki, wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shakkan cewa shine akan shirya? To me yasa ya ce wa inna aw iyyakum? Eh? Shine kawai. Allah Maɗaukakin sarki ya dace. Amma mutumin nan ya wuce gona da iri. Kuma yana daɗa zaƙewa, abubuwa na jahilcin shi na daɗa fitowa. Yana tada ƙura, yana tarzoma, ko? Wai duk wani basalafi da na Najeriya yake cewa wani basalafi na duniya gaba ɗaya, to a gaya mishi ya lakace mishi hanci. Eh, wai a gaya ma waɗancan fararen ga wani baƙi ya lakace musu hanci. In sun isa su fito su ƙare. Allah sarki. Allah ya ji kan Bakar Abu Zaid. Ya ce matakin ilimi uku ne. An gane? Idan ka sa ƙafa a matakin farko, sai kawai girman kai da jin ka isa ya zo maka. In ko ka kai mataki na biyu, sai a ga kana ƙasƙantar da kanka da tawalu'u. In ka kai mataki na ukun, a nan wurin sai a ga kana ɗaukan kanka baka san komai ba. A wannan matakan a ina ka aje Abdul Jabbar? Shi yasa yake wannan hayaniyar da tashin hankali. Amma in ba haka ba, an taɓa yin malami haka? Ya ce wai duk wani mai ji shi malami ne na da da na yanzu. Na da da na yanzu. Duka ya fi su karatu, ya fi su ilimi. Yasa wasu malaman suke cewa su ba su goyi bayan a zauna da shi ba sai an gwada kwakwalwar shi, don suna tsammanin mahaukaci ne. Ya ce shi fa Ibnu Ibnin nan duka ya lakace musu hanci. Ya fi Bin Baz, in ya zauna da Bin Baz sai ya ƙure shi.
In ya zauna da Muhammad ibn Abdul Wahhab sai ya ƙure shi, haka yace. Ya ce kai ko Ibn Taymiyyah in ya zauna da Ibn Taymiyyah ya bice hasken Ibn Taymiyyah kenan, an daina jin ɗure shi.
Da Hausa.
Eh?
Da Hausa.
Da Hausa yake. Gaskiya ne. Kai, akwai jahilai a duniya. Ya Allah, Allah, Allah ka fahimtar da mu addini. Allah ka ba mu ilimi da zai mana amfani. Amma in ba haka ba, mutum kamar wannan to yana irin wannan magana wanda duk aya in ta wuce sadara ɗaya ta gagare shi kenan. Yanzu don Allah wannan malamin me ya kamace shi?
Je karatu.
Na barista ne, wani zama da suka yi yammacin ranar Asabar shekaran jiya kenan. Shi abin da yake da fahimta, wallahi Abdul Jabbar inda yana da hankali kamata ya samu wata makarantar allo a anguwansu ya je a koya, a fara mishi daga alu an baki wauzai. Dan Alƙur'anin bai iya shi ba, bai san shi. Amma in ya zo cika baki yake wai yake ce wai ya nuna ma Dr. Bashir, Dr. Bashir, a ba Dr. Bashir ba, sorry, Dr. Gamu A
Rijiyar Lemo.
Dr. Bashir.
Eh?
Dr. Bashir ɗin ne ya ce ruwa sai an tauna mai a ilimi.
Dr. Bashir ce wai ba ka zo ka hau mumbari kana lullumshe ido ba, wai ka zo ne a zauna da kai.
Yana kuma
Sai ga kaninsu Dr. Rabi'u ya tasa shi. Shi da shi ya gaya mishi, ya ce shi ba zai, in dai akan littafin da ya rubuta ne ba zai zauna da shi ba don yana jin tsoro. Ya ce wai in ya zauna da shi ya mutsike shi ya markaɗe shi ya wuce, wai ruwa ma sai an tauna mishi a ɓangaren ilimi. Kuma wai ba shi ba da almajiran shi ma sai sun riƙa ɓuya a hanya saboda jin kunya. To me a ciki? Ka faɗa na faɗa, ka fi ni hujja, sai in gode wa Allah yanzu na ƙaru. Kaga ba dan Allah ake yi ba ke, ana yi dan neman shuhura ne da wani abu. Kai da kake yi dan Allah, me zai sa dan an zo an tattauna an fika hujja da dalili ka ji kunya? Me kunya a ciki? Na ci kunya a ciki. Yanzu dan Allah akwai abin jin kunya a nan? Sai kai ma Allah godiya da bai barka ka tafi akan wannan fahimta na kuskure na bata ba. Yanzu wane ya ganar da ni, Allah na gode maka. Sai ka karɓi wannan gaskiyar kai. Al-Imamu Shafi'i, Allah ya ji kanshi da rahama, yake cewa shi bai taɓa yin munazara da wani malami ba face yana fatan a ce gaskiyar tana wurin wancan malamin. An gane? Domin in ta tabbata nashi ne gaskiyar, ce to bai ƙaru da komai ba kenan. Amma in na wancan malamin ne gaskiyar ba, ya ƙaru. Kaga masu ikhlasi da jin tsoron Allah da yi don Allah. Amma masu yi don neman duniya da neman cika fada, a ji su, a gansu, a san su, suna cewa wai in suka murtsike ka a fagen ilimi, ruwa ba sai an tauna ba, kuma ka dinga jin kunya kenan, ba kai ba almajiranka ma sai sun riƙa ɓuya kar a gansu. Ana cikin haka a wannan zaman da suka yi shekaran jiya, na ji daɗin zaman ƙwarai da gaske. Sai ga wani ɗan gidansu, an samu wakilcin ɗariƙar Ƙadiriya, an samu wakilcin ɗariƙar Tijjaniya. Ɗan gidansu ya zo, Maktul ne ko wane ne, Kabara, ya zo yana bayani. A cikin bayanin da yake yi, ɗan gidansu shi Abdul Jabbar ɗin fa, A jawabin da yake yi a wurin yake cewa su dai sun sani, tarihi ya tabbatar Shehu Nasir Kabara sama da shekara 70 baya ya riƙa karantar da Bukhari da Muslim tun kafin a haife su, har aka haife su, har suka taso shi yake. Ce suka yi karatun Bukhari da Muslim a gaban shi, shi maktul ɗin ya ce shi yake ja mishi baki ana karatun Bukhari. Ya ce idan aka zo wurin da kafirai suka faɗi magana mara daɗi, ƙasa-ƙasa ake yi da murya. Kai da kake gaba-gaba ma ba za ka ji mai jan baƙin me ya ce ba, bare mai fassara. Ce haka ake yi. Ya ce amma wannan zai zo duk zama sai ya ɗauko wani abu. Ya ce lokacin dai da mahaifinsu shi Nasir Kabara ya karanta musu Bukhari, duk ba su ji wannan ɓarnar. Ce shi ya karantar da su. Kuma ya yadda ya iya yau shekara 31 da Nasir Kabara ya naɗa shi a matsayin khalifan shi ya ci gaba da karantar da Sahihul Bukhari. Shekara 31 yana karantar da Sahihul Bukhari. Ya ce kai kuma aka cire shekara 31 a shekarunka nawa ya rage? Da suna cikin wanda suka ke kumin ai wannan zaman su zo. Ila mun gane jama'a. Aka samu wani kwamishina shi kuma ya zo. Shi yana wakiltar ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya kuma kwamishina ne a gwamnatin Ganduje. To shi ne ma ya tsatsage bayani. Tsakani da Allah. Da Allah ku nemi wannan lecture da aka yi. An yi a masallacin Gadon Ƙaya, ku nema. Lecture an yi ta awa 2 ne da wani abu. Amma a YouTube na ga sun daddatsa ta suna sako shi ɓangare-ɓangare haka. Almuhim dai jama'a, iya ɓarnar mutum, iya ƙiyayyar Allah gare shi. Fa indana annahu yajtami'u fi haqqil mu'ayyani. Mu a wurin mu Ahlus sunna wal jama'a, a iya samun abu biyu su haɗu a kan mutum ɗaya. An gane? Ma yujibul wilaya, abin da yake gadar masa da ƙaunar Allah a tare da shi. Wa ma yujibul adawa, da kuma abin da ke gadar masa da ƙiyayyar Allah a tare da shi. Iya ɗa'ar mutum da imani da taƙawarsa, iya ƙaunar da Allah yake masa ta nan ɓangaren. Iya bijirewa da saɓonsa, iya ƙiyayyar da Allah yake masa ta nan ɓangaren. An gane? Hada min jihatil wasf. Wannan ta ɓangaren sifa kenan, sifanta. Amma min jihatil istilismi, ta ɓangaren suna, an gane? Wa huwa ismul wali. A kira mutum a ce waliyi ne, fa inna ma yutlaqu fil istilahi ala man haqqaqa al iman wa taqwa. Ana sakin sunan waliyi ne a ce wane waliyi ne kai tsaye ta fuskacin cika imani da taƙawarsa. An gane? Kenan wanda yake gaurayawa, yana yin ɗa'a, yana yin sabo, wannan ba a kiran shi waliyi. Mun gane? Ba a kiran shi waliyi. Ko da ko akwai wani ɓangare na wilayar Allah a tare da shi, ya sifantu da wasu ayyuka na imani da taƙawa, akwai wilayar Allah a tare da shi saboda waɗannan. Haka nan ya sifantu da wasu ayyuka na fasikanci da fajirci, nan kuma akwai adawar Allah a tare da shi. Waliyi ko da yake zama suna ga mutum shine wanda ba wani abu na adawar Allah a tare da shi sai wilayar. An gane?
Wa kammala dhalika bi hasabi wus'ihi wa taqatihi, wanda ya cika dukkan ma'aunai na imani da takawa gwargwadon iko da ɗaƙarsa, gwargwadon ƙarfinsa da ikonsa. Mun gane? Fala yuqalu fulanun waliyyun li husuli asli imani wa taqwa fihi. Ba a cewa wani waliyi ne saboda kawai akwai asalin imani da takawa a tare da shi. An gane? Kun san imani da takawa akwai asluhuma, akwai mutlaqul imani, akwai kuma al-imanul mutlaq. Mutlaqul imani shine asalin imani, mutlaqut taqwa shine asalin takawar. Al-imanul mutlaq ko kuma at-taqwal mutlaqa. Fala tutlaqu hadhihi illa ala man kammala at-taqwa wal iman, ay wasala ghayatahu. Mun gane jama'a? Ba a cewa wani waliyi ne saboda kawai akwai imani tare da shi kuma akwai takawa, asalin imani da takawa akwai a tare da shi, ba a ce mishi wali. Li'anna kulla muslimin indahu aslul imani wa aslut taqwa. Dan kowane musulmi in dai musulmi ne, to wannan asali na imani da asali na takawa akwai su a tare da shi. Inda za a saki wannan da kowa ya zama waliyi ke. An gane? Fa inna kulla muslimin indahu qadrun min al-iman. Kowane musulmi yana da gwargwadon abin da yake da shi na imani. Wa kullu muslimin indahu qadrun min at-taqwa. Kowane musulmi yana da gwargwadon abin da yake da shi na taqwa. Kenan wanda Allah ya ce alladina amanu wa kanu yattaqun, ay amanu kamalal imani wattaqau kamalat taqwa. An gane? Eh. Fal maqsud, abinda ake nufi annal, abin nufi anan dai kawai, annal waliyya huwa man haqqaqa al iman wa taqwa. Shi waliyi shine wanda ya cika imani da taqwa. Hada min haythu al istilah, wannan a istila'in malamai ahlus sunna wal jama'a ke. Amma min haythu shar, a shari'a kuwa, fa kama zakara fi awwal al kalami anna al waliyya huwa al mu'min at-taqi. Kamar yadda Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, ya faɗa a farkon zancen shi a wannan littafi, ya ce shi fa waliyi shine mumini taqi, wa anna kulla wahidin lahu nasibun min hadhihi alwilayati idza kana indahu imanun wa taqwa. Kuma kowane mutum yana da irin abin da yake da shi na kaso ko rabo na wannan wilaya ta Allah maɗaukakin sarki in har akwai wani abu na imani da taqwa a tare da shi. An gane? Yace zakara Shaykhul Islam ba'da dhalik. Bayan ka Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, ya kawo bayan haka yace anna asla usuli wilayati innama huwa bittiba'i rusul. Asalin abin da ke kai ka zuwa ga samun walittaka kana samu ne ta hanyar biyayya ga manzanni. Ana samu ne ta hanyar biyayya ga manzanni. Mutanen Annabi Musa, ba wanda zai zama waliyi a mutanen Annabi Musa sai wanda ya bi hanya da tafarkinsa. Mutanen Annabi Isa haka. Mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ma haka. So wani waliyi ya zo ya ce maka shi waliyi ne, yana da wata hanya shortcut da yake samo irin sako ya kawo daga wurin Allah maɗaukakin sarki, aka ɗauke shi mahaukaci. An gane? Ka ɗauke shi wannan kawai da gangan yake yi, ƙarya yake. Fa inna min al-iman al-iman bir rusuli wa bima ja'at bihi ar-rusul. Na daga cikin arkanul iman, rukunan imani, akwai imani da manzanni da kuma yin imani da abin da manzanni ɗin suka zo da su. Wattaqwa, ita ko taqwa, hiya, ita ce ga ta kamar haka: ittiqa'u ma haddara minhu ar-rusulu wa anzaru wa khawwafu. Shine kiyaye dukkan abin da manzanni suka yi jan kunne a kai, suka yi gargaɗi, Suka yi tsoratarwa a kansa, to a kiyaye shi. Fa idza kana kadhalika raja'at ila alwilaya. To in ko har haka ne, wannan kaga yana komawa ne zuwa ga wilaya. Wa bi husuli hadhihi almahabbati wan nusrati min Allah azza wa jalla raja'at ila al-iman bil rusul. Ta hanyar samun soyayyar Allah maɗaukakin sarki da taimakonsa, wannan kuma ke komawa shi ma zuwa ga imani da manzanni, domin komai yana komawa zuwa ga manzanni. An gane? Tunda babu wani abu da yake zama addini ya zama imani sai abin da manzan ya ce imani. Kaga bin shi a wannan abin shi yake tabbatar maka da imani. Takawa kuma kiyaye dukkan abin da manzan ya ce a hirkar a aikata shi. Kaga dai wannan din ma yana komawa zuwa ga biyayya gawa ga manzon. Mun gane jama'a? Wa ila mutaba'ati rusul, yana komawa zuwa ga biyayya da mutaba'a ga manzanni. Wa tasdiqi bima ja'at bihi ar-rusul, da kuma gasgata abin da manzannin suka zo da shi. Kullun bi hasabin rasuli, kowace al'umma gwargwadon manzon da ya zo musu. An gane? Bi hasabin rasuli alladhi bu'itha ilayhi, kowane mutum zai yi biyayyarsa ne gwargwadon irin manzon da ya zo masa. Walamma bu'itha al-mustafa Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sara al-iman wa taqwa raji'an ila hadhihi al-wasilati al-azima. Yayin da aka aiko da al-Mustafa Muhammadu dan Abdullahi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, farin jakada, sai imani da taƙawa ya zama yana komawa ne kacokam zuwa ga wannan hanya mai girma, hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa huwa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine wasila. An ga riko da sunnarsa da kiyaye dukkan abin da ya gargaɗi a kai, wannan shine imani da takawa. Fa kullu wilayatin aw kullu di'a'in li wilayatin laysa sababaha al-iman bin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ittiqa'u ma hadhara minhu fa huwa iddi'a'un kadhib. Duk wata da'awa da wata riyawa da wani zai yi da cewa wai shi waliyi, amma sanadi da hanyar samun wannan walittakar bata zam biyayya ne ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin abin da ya umarni ba, da kuma kiyaye duk irin abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi hani akai, yayi gargaɗi da jan kunne akai. Ce wannan kawai da'awa ce ta ƙarya, riyawa ce ta ƙarya. ولهذا سيفسر في ذكر الإيمان بالرسل لتحقيق أن الولاية لا تكون إلا باتباع الرسول صلى الله عليه وسلم. Saboda haka ne Ibn Taymiyyah a gaba insha Allah zai fayyace bayani wurin ambato imani da manzanni, domin ya tabbatar da cewa walittaka ba a samun ta sai an bi manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Mun gane wannan? Ina ga sai mu kwana a nan insha Allah. In Allah maɗaukakin sarki ya bar mana a ran rayuwa zuwa sati mai zuwa, sai mu dora daga inda muka tsaya. Abinda muka karanta ya zama dai, Allah ya tara mu alada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓe harshe, Allah ya yafe mana, ya nuna mana inda daidai ɗin yake, ba mu ikon gyara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Za mu kwana a nan insha Allah. Sani ba ko akwai tambaya ko ƙarin bayani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Akramakallah. Dangane da wannan karatu muna godiya, Allah ya ba mu ikon ɗabbaka shi, ya sa ya zama tsiran mu gobe kiyama.
Amma bayan nan, dangane da tsokaci da aka yi da irin mutane shaiɗanu wanda suke aibantawa ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To su sukan faɗi ga littafin da suke so a tsaya a kai ne, ko shi ne ban san yadda ake debating ba.
A ai rusa addinin suke so su yi gaba ɗaya.
Ah.
Rusa addinin suke so su yi gaba ɗaya.
Gaskiya.
Suna son a yi addini ne a bisa son zuciyarsu,
Gaskiya ne.
a bisa tsarinsu
Na shaiɗanci.
na shaiɗanci, wanda ba wani wanda ya gabace su a kai.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Musamman dai ni ina referring ne zuwa ga Abdul Jabbar.
Gaskiya ne.
Duk abin da yake kawowa nashi ne da yake ɗaukowa a wasu littattafai na wasu maƙiya musulunci wanda suka rurrubuta tun shekaru da yawa baya, an riga an wuce wurin, an yi fata-fata, an yi musu raddi, an yi musu martani.
Gaskiya ne. Na'am.
An tsaftace sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga dukkan wata shubuha da suke yaɓa mata.
Allahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Na'am.
Sai a yau shi kuma sai gashi yake kwasowa, yake dawowa da su, yake cewa wai ya kwana yana bincike ne ya gano.
Wasu inna lillahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙarya yake. Maƙaryaci. Akwai wani takaitaccen raddi da Dr. Muhammadu Sani Umar Rijiyar Lemo ya masa.
Allahu akbar.
Har malaman da ya riƙa ɗaukowa daga littattafan nasu da littattafan wasu daga ciki sai da ya kawo.
Allahu akbar.
Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki gaskiya da ahalinta, ya kuma kunyata ƙarya da ahalinta.
Amin. Amin. Amin.
Wa alaikum assalam.
Malam, yanzu a hakan nan da yake sai a samu kuma lauyan da zai goya mishi baya akan wasu abubuwan da ke.
A sosai akwai. Akwai su. Akwai su. Akwai maƙiya musuluncin, sannan kuma akwai jahilai. 'Yan kiɗanka na ji na biyo ka. An gane? Su ne irinsu ne mutum biyu. In ba cikakken typical jahili ba, babu wani wanda ba maƙiyin musulunci ba ne da zai bi shi akan wannan manhaji nashi, akan wannan tsari nashi. An yi magana ya ce shi musulunci kawai ya sani, ce to me manhajin ka? Ya ce shi musulunci. Shi wannan kwamishinan ai ya ba da amsa a nan ko. Ya ce wannan maganar wai tun 94 Zakzaky ya gaya musu irinta. Sun tambaye shi wai kai malam menene manhajinka? Ya canza murya ya ƙaje, ku dai ji kawai. Ya ce wai a iya sani na. Ni dai na san ni musulmi ne. Eh, wai haka Zakzaky ya magana. Ya ce a iya sani na, a iya sani na. Ni dai na san ni musulmi ne. Ce malam kai musulmi ne ka faɗi manhajinka a san daga ina kake, waye kai. Ya ce to wannan abin da yake yi, ya ce ai shi Abdul Jabbar ya yi gaggawan cin wannan kwangilan. Ya ce ya yi gaggawan cin kwangilan nan. Ya ci guba in Allah ya yarda. Sai an tutse shi. Sannan kuma an tutse shi. Ya ce wasu suna maganan cewa suna kawo kamar ko ba za a yi ba. Ya ce shi gwamnan Kano Ganduje baya ɗaukar raini da rashin kunya.
To, Allahu akbar.
Ya ce an taɓa yin wani kwamishina da ya nuna raini ga tsohon chief of staff na gwamnatin tarayya marigayi Abba Kyari. Ya ce sai ya kifar da shi kawai. Ya ce aka samu wani advisor ya nuna rashin kunya ga shugaban ƙasa Janar Buhari, shi ma kawai ya kaɗe shi. Ya ce to yanzu kuma sai a samu wanda ya rashin kunya ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ganduje mashi.
Sallallahu alaihi sha.
An gane? Wannan maganar ta yi mun daɗi sosai. Ta yi mun daɗi. Dan shi ma Gandujen ya gane ana bibiyan shi. An taɓa Abba Kyari ya ɗau mataki.
Na'am.
An taɓa Buhari ya ɗau mataki. To yanzu an taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda shi ya ce shi ai Ganduje ba malami ba ne. Eh, ba malami ba ne, don haka yaya zai yi mishi hukunci a gane abin da yake faɗa wai ba daidai ba ne. To sai a zo a ije malaman su titsiye shi, a tabbatar da ɓatan shi a kai, a kuma tabbatar da manufansa, littattafan da yake farin zuwa gare su a zo da su, irin fassarar da yake yi da kalmomin da yake dangantawa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya nuna inda suke, ya nuna inda suke. Irin abubuwan da ya riƙa yi na ƙaryatawa, wai sahabi Anas dan Malik radiyallahu anhu, shi an kasa wai don malaman sunnan duniya, ba ma wai maganan wai wani abu yake ce, shi a kawo mai hujja da dalilin cewa Annabi ya san shi, wai an kasa, an kasa. To ya dai cika baki. Allah ya ce mishi talala, ya ce mishi talala. Amma muna sa ran Allah ya da lokacin shi. Da ikon Allah sai mun ga ƙarshen shi a wannan gaba. Ko da yaushe aka ce aka yi, aka ce an shirya, alhamdulillah malaman sunna a shirye su. Malam Musa Asadu Sunna yake cewa shi billahi lazi ko bacci ya tashi aka ce a wuce can zai wuce. Eh, shi a shirye yake kawai. Eh. Tun Juma'a yake Kano. Tun Juma'a yake Kano, yace ko ba zai bar Kano ba sai Lahadi ta bada baya. To ga zaratan matasan malaman sunna nan suna nan birjit a Kano. To abin shi wannan kwamishinan yake cewa wai ya ji wani malami yana cewa au, wai to yanzu sun ci gaba da bin juna sallah ne da suka zo suka haɗu akan wannan, suka haɗa kai akan wannan matsala, wai yanzu sun fara bin juna sallah ne har ake zuwa masallacin wani a yi wa'azi akan wannan. Kun san amsan da ya ba? Ya ce wai kai ana magana muttafaqun alaihi, kai kana kawo mukhtalafun fihi. Ya ce ana magana Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗan dangi ne, an taɓa ɗan dangi dole kowa ya.
Allahu akbar.
An gane?
Na'am.
Wannan gaskiya ce, wannan ta haɗa. Wannan gabar ta haɗa.
Haka.
Yadda kuke cewa kuna mutunta Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu ma muke faɗan haka. To duk me faɗi me yi da gaske a gan shi ne. Ya ce wasu malamai suna cewa wai su in suka zauna da Abdul Jabbar girman su ya faɗi. Ya ce a nan kuma dai karatu bai amfani ba, karatu bai aiki ba. Ce a taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama sannan har kai tunanin kana da wani girma. An ga suna ganin in an zauna da shi an shahara shi ne. To amsar da aka bayar a wurin, eh, ai dama shaharawa iri biyu ne, ko dai mutum ya shahara wurin imani da takawa da aiki na gari, ko ya shahara wurin barna. A duniya wa ya kai shedan shahara? An gane? To amma shahara shi ta amfani shi da biyu. To a shahara shi ɗin irin haka sannan a kaskanta shi. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta.
Amin.
Ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.